Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya fita bai wani daɗe ba sai gashi da leda ya siyo min magunguna masu yawa a ciki. Na karɓa na yi ta zabga mishi godiya, ya ce, "Haba ran gida, dole ne fa mu yi miki don ke tamu ce. Sai dai ni fa har yanzu ina bin ki bashi. Ki ce min yaya." Na ce, "Ka je ka dai. Ni kuma wallahi ban yarda ba tunda ajinmu guda fa da kai." Ya ce, "Kin ji ki." Maganin da ya siyo min na sha sai na ji ɗan sauƙin jikina. Zazzaɓin ya sake ni. Sai da yamma su mama suka dawo, yarinyar tana bayan ta ta barci kuma har da wanka aka yi mata. A ɗakin mama ta kwana, sai dai ranar ba su yi barci ba don har da Umma sai da ta fito daga ɗakinta don kukan da take yi. Duk kwanakin ba sa zama gida, sai dai mama ta goya ta su fita zuwa sha'aninsu. Da haka har yarinyar ta ɗan saba ta fita zancen nono. Kwanan shi 6 can ya dawo, ni ma a lokacin na gama ɗan zazzaɓin yayena ya ɗan koma normal kuwa. Cikin 'yan watannin da Hamza ya fara sana'a, tuni sunan Hamza ya fara shahara a gari da ɗan kewaye. Dan Hamza ya iya sana'a sosai da kuma tausayi akan harkokin shi, musamman da 'yan ƙauyen da yake sayan kaya a gurinsu. Daga wannan sana'a sai kuma ya fara sana'ar sayar da kayan maganin amfanin gona na zamani da ke sa shuka saurin fitowa da wuri. Ai fa a nan kasuwa ta farko mishi, balle 'yan ƙauyen da yake sana'a da su, don ko ba su da kuɗi zai iya ba su idan sun samu su biya shi. Tuni sunan shi ya fara fice a gurin ƙananun manoma masu ƙaramin ƙarfi da ke buƙatar taimako. Hakan bai hana Hamza zama tare da abokan shi na ƙuruciya ba da suke zaman majalisarsu da su. In har yana gari a tare da su yake zama, suna harkokinsu kamar baya. Kamar baya, a yi raha, a yi zolaya da wasa da dariya a tare. A yanzu in akwai wani matsala a tare da ni, bai wuce irin yadda 'yan mata da zawarori suke kawo wa Hamza hari ba, har gida suka biyo shi. Wani lokacin su ce a ce wani mutum yana mishi sallama. Sai ya fita zai ga mace ce ke mishi sallama a ce. Tun ban sani ba har na fara ɗaukar hannu, dan zan ji yana waya a cikin wani yanayi, hakan kan sa na fahimci da mace ne yake waya. Tun ina ɓoye ɓacin raina har ta kai na fara nuna mishi a fili cewa na san me yake yi. Dan da ya fara irin waɗannan nakan ja tsaki na tashi na fita daga ɗakin. Gashi cikin jikina ya tsufa sosai don har ya fito daga jikina. Sai dai duk kulawar da ya dace miji ya matar shi ina samu daga gare shi. Wannan matsalar dai ta neman mata ne ke haɗa mu faɗa da shi. Ko shi faɗan ba wai can ba, nakan ce ni dai wallahi ina tsoron a kwaso min cuta. Ina zaman zamana a hallaka ni. Sai dai ya yi dariya ya ce kada Allah ya nufe ni da aikata zina a rayuwata. Dan da ina yi da tun akan Lima zan fara zina. Namiji ai ba abin yarda ba ne tunda ba tare da kai nake yawo ba. Dariya yakan mun ya ce, ki yarda da mijinki Aisha, mijinki ba mazinaci ba ne. A cikin ikon Allah har cikina ya kai watan haihuwar shi. A lokacin komai da ya dace a siya na haihuwa Hamza ya siya min ya aje. Yakan ce shi ba mazaunin gida ba ne, don haka ya siya kada na haihu baya gida. Jidda tun da mama ta yaye ta a gurinta take har yanzu bata dawo da ita gurina ba. A cewar mama wai na ji da cikin da ke a jikina. Kamar wancan haihuwar wannan ma haka ya zo min da sauƙi, duk da na kira wata mai aiki a asibiti ta duba ni. A tare da ita na haihu na sanɓalo ƙatuwar jaririyata. Sai faman ihu take ta tsalawa don sanar da mutane cewa ta iso wannan duniya tamu. Ta Maliki Yaumiddin. Mutanen gida suna jin kukan bebi suka san cewa an haihu, sai murna suke yi da farin ciki. Sai da nurse ɗin ta gama min komai sannan ta buɗe ƙofa, a lokacin duk kowa na tsaye cirko-cirko. Sun matsu su ji cewa me na haifa. Nurse ta fito tana cire safar hannunta tana cewa, "Mama barka, mama kin sami kishiya ƙatuwa sai fari kamar 'yar Turawa." Daga inda Umma take ta ce kuma dai Allah ya sawwaƙa. Na su mama suka hau murna aka shiga aikin jego tare da aika wa mutane cewa na sauka lafiya. Kafin wani lokaci gida ya fara cika da 'yan uwa da abokan arziki. Suna zuwa taya mu murnar samun ƙaruwar da aka yi. Umma kam kamar ba haihuwa aka yi mata ba don fuskarta a ɗaure yake. Ibrahim ya buga ma Hamza waya yake faɗa mai an haihu. Ya ƙara samun baby girl cikin murnar shi da nuna jin daɗin shi ga ɗan uwan shi. Shi ma Hamza ya matuƙar murna da farin ciki, nan ya buga wa Umma waya yana faɗa mata barka. Ya ce, "Umma, ashe an haihu."
Yanzun Ibrahim ya bugo yake faɗa min Aisha ta sauka lafiya. Umma ta ce, "I, ta ƙara haihuwa abin da ta saba haihuwa maka. Mace kuma." Umma, ai kin samu takwara, an ce yarinyar babba da ita kuma ga ta fara ita ma kamar gwaggona. Cikin nuna gundura da zancen shi ta ce, "Idan ka zo ai za ka ganta ko?" Ya murmushi ya ce, "To Allah ya dawo da ni lafiya, ai nan da kwana 2 ko 3 zan dawo insha Allahu." Allah ya kawo ka lafiya, ta ce cikin matsuwa su gama wayar da shi. Don wani irin haushin shi take ji. An haifa mashi mace karo na biyu shine shi har da nuna farin cikin shi haka. Ta ce sha sha sha, bai san ciwon kanshi ba. Murna sosai yake yi, sai bugawa mutanen shi waya yake yi yana sanar da su cewa ya samu ƙaruwa. An haifa mashi baby girl. Kamar yadda ya ce kwana 2 ya kaɗan, da kwana 2 sai gashi ya dawo daga tafiya cikin murnar shi. Bayan sun gaisa da Umma ya mata barka da samun ƙaruwar da aka yi a fili. Ya miƙe zuwa duba bebin shi. Ya same ni zaune na zuba ruwan zafi a cup sai tururi yake ina son in sha. Na yi mishi sannu da zuwa yayin da shi kuma yake min barka da sauka lafiya. Tare da tambaya ta ban ji komai da zuwan ba yanzu. Ba na jin komai dai yanzu a jikina ko? Yarinyar da ke kwance saman gado ya ɗauka tare da ƙura mata ido har wani lokaci nan ya fara mata addu'o'i irin yadda addini ya ce a wa jaririn da ya zo duniya. Yana cewa, "Mama na, Allah ya raya mana ke tafarkin addinin Musulunci." Zahra da ta zo ta ga yadda Umma take mana take cewa, "Haba dai Umma, abin da kike yi fa gaskiya bai dace ba. Idan ‘yarki ce yaya za ki yi? Ba fa Aisha ce ke ba wa kanta wannan haihuwar ɗiya matan da take yi ba. Yanzu dai tun da ban da dama na nuna damuwa sai yanzu dai ba ni da dama na nuna damuwa sai ku sa ta haifi namijin ku gani. Ai da macen da namijin duk shiryuwarsu yana a gurin Allah, mu fatan mu Allah ya sa musu albarka." Zahra ta ba ta amsa da hakan. Ranar suna yarinya ta ci sunan Umma Rabi, sai Umma ke cewa, "Ni dai da ba ku saka mata sunana ba, da sunan Hafsi kuka sa mata ai da ya fi." Hamza ya ce, "Sai na ƙara samun wata in saka mata sunan mama ai nan gaba." Au, ashe kai sakarai ne ban sani ba, yanzu har kana fatan a ƙara haifo maka macen kuma? Ya ce, "Umma, ai ni dama ina son haihuwar ɗiya mace a rayuwata." Ai ko ka samu, dan ga shi nan ana ta sambaɗo maka sosai. Sai a yi maka su dozin don wannan uwar ɗiyar mata ɗin na ga tana da niyyar yin hakan ai. Murmushi ya yi, sai dai zancen ya yi matuƙar ɓata mishi zuciya don bai san me Umma take nufi ba da wannan aƙidar nata. Ni dai kamar yadda kowa ya ce na share Umma da aƙidar ta hakan na yi. Na bar kula ta da abin da take mana. Hamza iyakarsa ya Hamza kuwa murna yake yi da yaran shi, ga su gwanin ban sha'awa da su kamar yaran Larabawa don kyau. Harkokin shi sai ci gaba suke yi don yanzu komai ya ɗan kama arziki. Allah ya ba shi a lokacin ƙuruciyar shi. Wata rana suna irin wannan zaman majalisar sai ga wasu 'yan mata sun shawo kwalliyarsu da alamar wani wuri na muhimmi za su. Ganin gungun matasan maza ya sa su ɗan canza takun tafiyarsu cikin salo da yanga irin na matasan 'yan matan zamani. Har sun ɗan gota su kaɗan yayin da idanuwan mazan yake a kan 'yan matan masu tafiya. A'a Habiba, yau ko gaisuwa babu ne? Ɗaya daga cikin abokan hirar su Hamzan yake cewa 'yan matan. 'Yan matan ta jiyo cikin yauƙi da yanga tana cewa, "Kai Abdul, wallahi na faɗa maka ka bar kirana da Habiban nan ko mu yi tsiya." Dariya ya sa yana cewa, "Ai tunda kin ci sunan tsohuwa ni da shi zan dinga kiran ki. Dan ban san wani Biba ba can." Ashe abokiyar wasan Abdul ne yarinyar, don haka suke wannan wasan shi da ita idan sun haɗu. Hamza ya ƙura mata ido yana nazarin abubuwa da dama akan yarinyar. Bayan tafiyarsa Hamza ke cewa Abdul, "Wannan yarinyar fa 'yar wane gida ce?" Abdul ya ɗan kalle shi da mamaki ya ce Abdul ya kalle shi cikin mamaki ya ce nan yake faɗa mishi, a nan dai yake faɗa mishi irin yadda alaƙar su yake da yarinyar. Tun daga wannan rana alaƙa ta ƙullu tsakanin shi da Biba. Soyayya suke mai ƙarfi a tsakaninsu irin ta saurayi da budurwa.
Ranar da na fara tsintar maganar ba ƙaramin tashin hankali muka yi da Hamza ba, amma sai yake gwada min shi ba wai zancen serious ba ne. Kawai dai lokaci ne. Dan shi da wasa ya ɗauki zancen a guri. Don haka in zan daina haukana na daina, don shi bai ma da lokacin wannan. Ba wai na yarda da zancen shi ba ne, kawai dai na haƙura ne don kada wani ya ji mu ya ce ina da matuƙar kishi. Amma abin yana ci min rai sosai don sai nakan ji su suna hira cikin nuna so da shauƙin junansu. Da abin ya dame ni sai na samu Anty Hindatu da zancen don ta samo min mafita a kan matsalar. Tambayoyi ta fara min akan ko dai ina da matsala ne a gurin kwanciya da Hamza. Kunya na kawo na ce mata ban tsammani ba gaskiya, don duk yanayin da nake nakan daure da buƙatar shi a kaina. Ta ce kuma duk kin tabbatar da cewa kina bin duk wani salo na kwanciyarki ki tafiyar da shi, don kin san fa shi namiji ya fi son ana juya shi a kan gado. Duk abin da za ki yi in baka ce mai in ba ke ce mai shafar shi ba sai shi kaɗai ne za ki bar yana aikin shi, akwai matsala a hakan. Nake cewa gaskiya ina da ɗan ragwanci a wannan fannin don wani lokacin shi kaɗai ke aiwatar da koman shi. Kin ga matsalar ki ta farko kenan Aisha. Idan kin ce da ya buƙace ki za ki yarda kawai ba tare da kin ba da taki gudunmawar ba, dole ki dinga samun matsala da shi gaskiya. Don haka ki tabbatar da duk lokacin da za ku kwanta kamar gasar gamsar da junanku za ki yi, kawai ki bar shi ya kiɗa ya raya shi kaɗai. Don haka na sa wani namijin hangen nesa, don kowane namiji yana da sha'awar mace tana shafar sa a duk lokacin da suka kasance tare. Na ce a hankali zan gyara hakan anty. Ta ce da kin kyauta wa kanki in kin yi hakan. Idan ya yi tafiya ko ya shiga gari, sau nawa kike kiran shi Aisha? Ta ce gaskiya ban fiye damuwa da na kira shi ba anty, gara ma shi yakan kira ni da safe da yamma kafin mu kwanta. Matsala Aisha, matsala wallahi. Wa ya faɗa miki mazan yanzu ana musu hakan? Ai in faɗa miki idan ba kira ba, idan ba ki kira ba sau 5 kenan, ke ko kazar gidanku ta yi ƙotoci mashi. Ai kuwa yanzu kazar nan ta yi min abu kaza, na gyara mata kaza. Wayar kiran namiji a waya yana da matuƙar amfani Aisha, shaƙuwa, so da ƙauna yana ƙara shiga ne ta hakan a tsakaninku. Ke ba ki da abin faɗi, ce mishi kawai yallaɓai ya rana ya kake. Ko ka ci abinci kuwa? Don hakan zai sa ya san cewa kin damu da shi matuƙa. Idan yana gari kuma hakan ma ya kasance, ki kuma dinga shiga kina fita kina kwalliyarki. Idan yana gida a tare da ke kina ƙoƙarin ɗan manne jikin shi a naki kina ɗan jan shi da hira. Ko da akan harkar sana'ar shi ne. Sannu-sannu sai ki ga kin zama abokiyar shawarar shi don kowane abu zai yi sai ya kira ki ya nemi shawararki. Na san matsalar ki Aisha shine uwar mijinki za ki ce kina jin kunya idon mutanen gidanku. Wallahi ki gyagije ki zama abin kallo a gurinsu. Don farantawa mijinki rai don samun ci gaban rayuwarki. Haka ma fannin girkinki, tunda yanzu kuna da wadata a tare da ku, ki dage ki koyi girki masu ma'ana ki kuma fahimci wane irin nau'in abinci ya fi buƙata. Namu na gargajiya ko na modern one. Gyaran gida ɗakinki da kuma yaranki har shi kanshi mai gidan ki tabbatar kina kula da hakan. Na san kina da biyayya ga iyayen shi don 'yan uwan shi, to sai ki ƙara ki gwada mai kin ma fi shi ƙaunar su. Abin da baya so shi ke ma ki ƙi shi a cikin ranki, haka abin yake. Ki gwada mishi kin fi shi son abin ke ma don yana so, amma ban da kishiya fa. Sai muka tara duk ni da ita ta ce in kin gwada kina son kishiya ai sai ya ƙaro miki uku lokaci guda. Balle ma ba kishiyar ba ce ba a so ba yanzu. Halinta, don duk wacce za ta shigo da guri da burinta take shigowa ko ta fitar da ke ko ta naƙasa ki. Da ke da babu duk ɗaya a gun miji. Shi yasa kika ga mata yanzu sun jajirce akan kishi don gudun komawa baya a rayuwa. Hakan ma kawai idan kin gwada za mu iya fahimtar wasu abubuwa daga gare shi. Don a hakan za mu gane inda kike da weakness a gare shi. Don za ki matuƙar ganin canji a gare shi a lokaci guda zai sake maki gaba ɗaya. Nan dai ta kawo min misalai irin yadda ya dace mace ta ɓullo wa mijinta gurin kama ƙafar shi da ɗaura zuciyar shi baki ɗaya. Abu na farko da na fara gwadawa shine bugun waya. Na kira shi da safe na yi mishi ina kwana, bayan mun gaisa sai ɗan shiru.
Sai cewa ya yi, "Humaira, lafiya ko?" Na ce, Me ka gani?" Sai ya ce, "A'a, kawai dai na tambaya ne ko da wani matsala." Ni kuma na fahimci mamakin kiran da na yi mai ne yau. Muka gaisa, ba shi ya kira ni ba kamar yadda muka saba. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai na ƙara kiran shi, ya ɗauka, nake ce mai, ya kuke a can ɗin? Da fatan harkoki suna tafiya daidai. Daga inda nake a cikin waya na ɗan ji ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, "Alhamdulillah Humaira, ga ni nan ma na fito ofis ɗin darakta." Zuwa rana bayan mun ci abinci nake ƙara bugawa nake ce mai, yayana, ka ko ci abinci? Don mu ga mu har mun gama cin namu. A'a. A ƙarshe nake cewa ga Jidda wai na gaishe ka, ya ce ba ta wayar ne magana da ita. Duk da ba magana yarinyar ta iya ba, sai na manna mata waya a kunne da na ce ga Abba. Ya ce sweetie na, sai na ga yarinyar ta yi murmushi don jin muryar mahaifinta. Dan na ji wani irin tausayin kaina da yarinyar, ashe na daɗe ina cutar rayuwarmu ne ban sani ba. Sai da dare na kira shi ina ce mai ya gajiya da zirga-zirga. Ya ce wallahi fa Humaira, kamar kin san yau na sha zirga-zirga a garin nan. Dan ganin komai ya kammala nake ce mai to a huta lafiya. Ya ce ina yaran? Na ce ga ni nan dai da umma na, ita ko Jidda tana gurin kakarta. Ya ce kai mai raba Jidda da mama ai sai Allah. Dan shakuwarsu ta yi yawa wallahi. Na ce cikin ɗan murmushi. Mama ce Na ce cikin ɗan murmushi ma ai ka san mama. Sai hakan daga gare ta, ka san yaro inda ya ga fuska a can yake. Yanzu fa zan iya cewa duk neman kuɗin mama akan Jidda ne, tun ina faɗa har na dawo. Har na kawo ido na sa musu. Ya ce babu ruwanki shiga tsakanin masoya, ki bar su su yi abinsu. Dan Jidda ta zama 'yar gidan mama, ko na ce gaskiya kam. Ni ko na ce gaskiya kam. Mun ɗan yi hira a kan Mimi ƙarama da ke da shegen wayo, don ta san shi sosai, ko nono take sha ta ji muryar shi sai ta sake shi. Da shi da Ibrahim, don shi Jibrin cewa yake wai Jidda ce 'yar shi. A ƙarshe nake cewa yaya, ka kular min da kanka. Kada fa ka dinga zama da yunwa. Wai madan yau me ke faruwa ne haka? Na ce me ka gani yaya? Ya ce to a dai bar zancen. Na ce kewarka da rashinka a kusa shi yake damuna. Shi ya ɗan fara damuna. Ya ce to fa ni ɗan gatan Humaira da Umma kenan, don ku ne next to me. Mun yi sallama a cikin ɗan barkwanci da shi bayan na kashe wayar na nisa a hankali tare da lumshe idanuwana na ce matsala. Ashe na ce matsalar ashe a gurina take? Allah, Allah ka bani ikon gyara duk inda nake da matsala akan haƙƙin mijina da ke kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.